Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ƙalubale, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Ta ɗauki lambar agent ɗin, shi ne wanda suka yi waya na ƙarshe, ta saka a wayarta, ta danna kira, ya ɗauka suka gaisa, ta ce ni ‘yar uwar Abdul ce. Ya ce wani Abdul? Ta ce Abdulmalik wanda kuka yi waya ɗazu, wanda bai samu ya cika kuɗin tafiyarsa ba. Ya ce ok, ya aka yi? Ta ce dama ina son mu haɗu, akwai alfarmar da zan roƙa idan zai yiwu. Ya yi mata kwatance. Allah ya taimaka mama ba ta nan, don haka ta saka hijabi ta tafi. A bakin titi ta tsaya, ya turo aka shiga da ita, ta shiga har ofis ɗin. Ta zauna, ta gaishe shi, ta sake masa bayani kanta, sannan ta ɗora da faɗin. Abdul yana cikin matsalar rayuwa, shi ne babba a gidansu, ga mahaifinsa ba shi da lafiya, don Allah ka taimaka masa ya samu tafiyar nan, daga baya sai ya biya ka. Ya ce to, ‘yan mata, ai haka tsarin yake, mu babu ruwanmu da ƙarfin matsalar mutum, kamfani ne dole yadda aka tsara ake yi. Ta ce to amma me zai hana ka ɗauke ni a nan ɗin, ko na shara ne, sai ka dinga riƙe albashin nawa, da haka har ya biya ka. Ya ɗan yi murmushi ya ce wannan lokacin ya ƙure masa, ai yau ce kaɗai damarsa, ni kuma ba zan yi masa aiki bashi ba. Idonta ya kawo ruwa, ta karaya sosai, ta tashi tana cewa shi kenan na gode. Har ta kusa fita, ya kira ta ya nuna mata kujera ta zauna, ya ce ya kuke da shi? Ta ce yayana ne. Ya ce to in dai da gaske kike son taimakonsa, ai kina da abin da za ki taimaka da shi. Ya ƙarasa yana yi mata kallon 'yan bariki. Ta ce inda ina da shi da ba zan zo neman alfarman nan ba. Ya ce idan har za ki amince mu tsallaka wancan hotel ɗin na kusa da mu, cikin mintuna za ki taimaki yayanki. Gabanta ya faɗi, ta ce amma sai wannan kaɗai? Ya ce eh, idan kin duba ai ba wani abu ba ne ma mai wahala, saboda idan ya tafi zai yi miki alheri fiye da yadda kike yi masa. Ƙila ma idan aurenki ya zo shi ne zai yi miki kayan ɗaki, sannan kamar kin taimaki iyayenki ne. Ta ce zan yi shawara. Ya ce no, ki je kawai, na faɗa miki yau ne last. Ya ɗauki waya ya yi danne-danne ya kara a kunne. Ya ce wannan list ɗin ku cire sunan Abdulmalik Ibrahim, zan tura muku sunan da za ku saka a kai. Hawaye ya zubo mata ta ce don Allah oga ka taimake mu, zan dinga kawo maka kuɗin a hankali. Ya ce ki je kawai, ba shi da rabon tafiyar. Ta tuna wane ne Abdul da yadda yake ƙaunarta, sai ta ga ya cancanci har sadaukarwar rayuwarta ta yi masa, don haka ta ce ta amince. Nan take suka fita suka je Nuratu ta miƙa kanta, babu shawara, babu tunanin ta tafka kuskure, ta manta wane ne namiji. Ba ta tunanin ba kowanne zai iya maka halacci ba har ƙarshen rayuwarku ba. Shigowar Nawwara ce ta katse mata tunaninta, ta kai hannu ta share hawayen fuskarta. Nawwara ta ce ki fito falo yana jiranki. Fita zai yi. Ta tashi ta bi bayanta, ta zauna kanta a ƙasa. Kabir ya ce Nuratu me ya kawo ki? Ni ma gobe nake shirin tafiya gaisuwar fa.
Aiki ne ya mini yawa. Sai ta fara kuka. Nawwara ta ce ɗan uwanki ne, tun da kika zo wajen shi na tabbata kina da yaƙinin samun sassaucin damuwarki. Saboda haka bai kamata ki ɓoye masa komai ba. Sai ta tashi ta shige ɗakin don ta ba su waje. Nuratu ta kasa faɗa masa komai sai kuka da ya ci ƙarfinta. Ƙarshe ya ɗauki waya ya kira babanta wanda ke a matsayin ƙanin uba a wajenta. Shi ne wato ɗan wa da ɗan ƙani suke da Nuratu, amma Allah ya haɗa jininsu sosai har ma ya so ta koma gidansa da ya yi aure, sai mama ta hana. Sai dai ta je hutu ta kwana 2 ta dawo gida suka gaisa da baba. Ya ƙara yi masa gaisuwa sannan ya faɗa masa ga Nuratu ta zo tana kuka ta ƙi faɗa masa komai. Baba da yake kwance a ɗakinsa abin duniya ya ishe shi ya miƙe zaune yana cewa alhamdulillahi gidanka ta zo ashe. Ya ce eh ga ta nan. Nan baba ya kwashe komai ya faɗa masa. Kabir ya yi mamaki sosai saboda duk cikin 'yan gidansu ya fi ganin natsuwarta. Ya shiga yi mata faɗa tana ta kuka. Ƙarshe ya tambaye ta wane ne ya yi mata haka. Nan ma dai ta ƙi faɗa don takaici ko sallama bai yi wa matarsa ba. Ya fice daga gidan. A waje baba ya sake kiransa ya ce lallai gobe ya sauko Nuratu a mota su dawo. Ya ce masa da kansa ma zai kawo ta. Haka ta wuni a ɗaki duk yadda ta so Abdul ya fahimce ta abu ya ci tura. Babu kalar bayanin da ba ta yi masa ba. Amma yanzu ya ma daina duba saƙon kuma yana online. Shi kuwa a ɓangarensa shi kaɗai ya san halin da zuciyarsa take ciki. Yana da matuƙar kishi musamman akan Nuratu da ya yanke a ransa da ita kaɗai zai yi rayuwa. Ya kasa ganin da gaske halaccin da ta yi masa, ballantana ya yi mata sassauci. A hukunci abu ɗaya kawai yake yawo a kansa. Nuratu ta yi masa butulci kuma zuciyarta ba mai kyau ba ce. Yana tunanin da aurensu ma za ta iya aikata hakan da sunan taimako. Amma ita duniya za ta kalle shi da iyayensa idan aka ji domin shi ta aikata haka. Saboda haka zai yanke wani hukuncin zai aure ta na ɗan lokaci. Daga nan duk wanda zai ji tarihinta a bazawara zai san ta kenan. Ba za ta samu wata matsala ba a duk yadda mijin da za ta rayu da shi ya same ta. Ya kira mahaifiyarsa a waya, ya tausasa murya, ya fara roƙonta yafiya, ya mata shimfiɗar ƙaddara. Sannan ya faɗa mata kafin ya tafi shaiɗan ya shiga tsakaninsu da Nuratu har ma tana da cikinsa. Mahaifiyarsa ta shiga tashin hankali sosai. Ta san idan ta sanarwa mahaifinsa zai iya ƙarasawa. Don haka ta faɗawa ɗan uwansa wanda yake waliyin Abdul ɗin. Duk faɗan da aka yi wa Abdul ya yi haƙuri ya jure a ganinsa. Wannan ne halaccin da zai yi wa Nuratu. Kawai ya rama wa kura aniyarta. Haka ƙanin babansa ya je wajen baba da daddare ya faɗa masa halin da ake ciki. Baba ya dinga sababi don dama Abdul ɗin kaɗai ya zarga tunda ba ta kula kowa bayan shi. Nan ya rarrashe shi ya ce Abdul zai turo sadaki a ɗaura auren cikin satin nan. Idan ya dawo sai ta tare. Nan baba ya ce bai yarda ba, su je kawai Allah ya isa. Amma ita Allah ya rufa mata asiri tana da miji. Tana da miji. Washe gari Kabir ya saka Nuratu a gaba. Suka dawo nan suka zauna da baba. A gabanta yake sanar masa Abdul ne ya mata cikin kuma ya ce zai aure ta. Ta ji zuciyarta ta buga da ƙarfi sai ta rasa farin cikin take da take ciki ko akasin haka. Ashe Abdul zai jiɓanci lamarin nan har ya amsa laifin da ba nashi ba. Ta tabbata ita da Abdul ruhi ɗaya ne a gangar jiki biyu. Ashe ya nuna fushi ne kawai saboda ya hora ta. Sai ta ji kamar ta fita daga duka damuwar ma. Kabir ya ce to baba, ai ta kwana gidan sauƙi, dama wanda ya dama kunun Ai shi ya kamata ya shanye, kuma suna son junansu. Tunda ta ga za ta iya jiransa sanda ya bushi iska ya dawo sai su tare. Baba ya ce ai ba a nan gizo ke saƙar ba. Nan ya ba shi labarin Alhaji Hamisu. Ya ɗora da faɗin, ka ga shi ya ji ya gani, sannan babba ne mai hankali ba kamar Abdul ba. Ba da ƙuruciya ba, ganin shi ya aika-aika tsaf zai wulaƙanta ta a hakan a hakan. Shi kuwa wannan mai rufin asiri ne. Wulaƙancin mai kuɗi ya fi na talaka sassauci a zuciya, ko banza dai a gidansa za ta fi ƙarfin komai. Sannan yanzu ta riga ta san daɗin namiji, ba lallai ta natsu ba, ƙila ta ci gaba da shashancinta. Shi yana can tana kwasar zunubi. Kuma ni ina ma zargin tilas za a yi masa. Idan ya ƙi dawowa ya zan yi da ita? Kabir ya ce to da gaskiya don wannan ma in dai shi Alhajin ya ji ya gani ina ga gara ma kawai ta aure shi ɗin. Shi Abdul ɗin mu bi shi da Allah ya isa kawai. Baba ya ce yauwa ɗan gari, ashe ka gane. Nan suka gargaɗe ta akan kar ta sake ta amsa wa Abdul. Wanda ta kalli maganar a wani abu da ba zai taɓa yiwuwa ba, domin tana ganin in dai har sun yarda Abdul ne ya yi aika-aikar kuma suka zargi zai iya wulaƙanta ta bayan aure, to shi Alhajin waliyyi ne da zai ƙyale ta? Ta saka a ranta ba ta da miji da ya fi Abdul, Yaya Abdul ɗinta. Yau kuwa kafin Nura ya dawo Hassana ta ci kwalliya, wata ƙaramar rigar bacci da ta daɗe ba ta saka ba. Ita ta ɗauko ta saka, ta fesa turare, ta zauna tana jiran dawowarsa. Yana dawowa ya shiga wanka, kafin ya fito ta tafi ɗakin nasa. Ta haye kan katifa ta zauna har da kunna kallo. Ya fito daga wanka yana tura ƙofar ɗakin. Ya ganta zaune tana yi masa murmushi. Ya haɗa rai ya ce lafiya? Ta ce lafiya ƙalau, an dawo lafiya? Ƙalau ya amsa a daƙile. Ta ce dama fira na zo taya ka. Na ga ka dawo da wuri, ga wannan ɗan abun taɓawan ne. Ta ƙarasa tana miƙa masa ɗan kwano mai ɗauke da ilokar madara da ta yi da rana. Ta yi tsaki ya ce to wace irin fira cikin daren nan? Ta ce fira dai irin wacce kake yi a majalisa. Na yi zaton ka fara dawowa da wuri ne saboda ka ba ni lokaci mu dinga fira muna tattaunawa game da rayuwarmu da ta 'ya'yanmu baki ɗaya. Takaici ya ishe shi, takaici ya ishe shi kam, ashe ya gudu bai tsira ba. Yanzu haka daga wajen ƙawarta Ramlat yake, kuma sun yi da ita za su yi bidiyo call. Sun sha fira sai gashi ta kwaso jiki wai ta zo su yi fira. Ya saka kaya ya nemi waje ya kwanta. Ta ce Baban Salim, ba ka sha ilokar ba? Ya ce ki ajiye zan sha. Ta ce ni kuwa Baban Salim sai na ga malaman makarantar yaran nan kamar sun fara shirme. Sai a kwana uku ba a ba su homework ba. Ya yi kamar bai ji ta ba. Bai ji ta ba. Ya ce ni dai kamar na ji dalili saboda a fusace ya katse ta da faɗin to tashi ki tafi. Wannan wace irin takura ce a haka? Na dawo gida kaina na ciwo ba za ki bar ni na huta ba? Wannan ai masifa ce. Ka ware ɗaki ma ba ka tsira ba? Ranta ya ɓaci ta ce Allah ya huci zuciyarka. Ni dai ban ga abin faɗa a nan ba. Ta tashi ta fice ta janyo masa ƙofar. Ya je ya saka sakata yana tsaki a ransa yana ayyana sai fa ya taka mata birki a kan shigo masa ɗaki. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin haka shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu. Mun gode.